Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bar jihar Kano ya tafi zuwa birnin tarayya Abuja.
A ranar Talata 15 ga watan Oktoban 2024, Abba Kabir Yusuf ya fice daga jihar ne yayin da ake ci gaba da rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar NNPP mai mulki a Kano. Ficewar gwamnan dai na zuwa ne a daidai lokacin da jagoran NNPP na ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso yake a cikin jihar. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya fice daga jihar a ranar Talata 15 ga watan Oktoban 2024. Gwamna Abba Gida Gida ya bar jihar ne yayin da ake ci gaba da samun rikici a jam'iyyar NNPP mai mulkin na Kano. Jaridar Daily Trust ta ce Gwamna Abba ya jagoranci sasantawa tsakanin sakataren gwamnatin jihar Abdullahi Baffa Bichi da mambobin NNPP na mazaɓarsa bayan sun samu saɓani. Gwamna Abba dai ya shafe kusan awanni 2 yana jira a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano kafin ya tashi zuwa babban birnin tarayya Abuja. Abba Kabir Yusuf ya fice daga Kano ne a daidai lokacin da jagoran NNPP na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake a cikin jihar. Kwankwaso ya gana da jigajigan NNPP. Kwankwaso dai ya gana da jigajigan jam'iyyar, shugaban majalisar dokoki Jibril Falgore da sauran masu riƙe da muƙaman siyasa da masu ruwa da tsaki daga ƙananan hukumomin jihar kan wasu batutuwa da ba a bayyana ba. Hakan dai na zuwa ne bayan an samu ɓullar wata ƙungiya da ke neman Kwankwaso ya sakarwa gwamna Abba Kabir Yusuf mara wajen gudanar da mulkin na jihar Kano.